Maganin ƙarfin mazantaka. Ka samu albasarka kamar haka, sai ka yanka ta, rabi za ka ɗauka, duk da an fi son a samu farar albasa. To shikenan, sai ka ɓare ta, kar ka ɓare ta. In ka ɓare ta, sai ka samu kwanonka mai tsafta ko ka samu abin gogawa, sai ka goga albasar kamar yadda kake gani a cikin wannan bidiyo. Bayan ka goga, ka goga, ka goga, rabi za ka ɗauka, amma fa farar albasa, farar ita tafi. Idan ba a samu farar ba, sai a sa wannan. To bayan ka mai da ita haka, ka zuba ta, sai ka samo kofi, ka zuba ita albasar a cikin wannan kofin mai kyau. Bayan nan sai ka samo kanamfari, gashi kamar haka, sai ka ɗebi guda bakwai. Bari mu ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi nan zuwa bakwai. Ka gani? To sai ka zuba a cikin wannan albasar, rabin albasar. Sai ka samo kuma ruwan zafi, sai ka zuba a cikin wannan albasar da kanamfari guda bakwai. Idan ka zuba, sai ka rufe shi da marufi tsawon minti 15. Bayan ya yi minti 15, sai ka tace wannan haɗi. In ka tace shi, sai kuma ka ɗauke shi, ma'ana ka ɗauke, sai ka nemo abin da muke ce masa chia seed, ƙwayar siya. In baka san siya ba, ko in ce in baka san shiya ba, sai ka samo habbatu sauda, za ta wadatar. Ka zuba habbatu sauda ko shiya. Daga nan sai ka zuba zuma kamar yadda kake gani. Bayan ka zuba zuma, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa. Abin da ake so kawai, ka sha wannan haɗi kafin saduwar aure da minti 30. Sati ɗaya kawai za ka yi kana wannan aiki, za ka sha mamaki. Ku yi share, ku yi liking na channel ɗinmu ta International Islamic Medicine and Clinic.